Hanyar da zaka bi wurin gane cewa wani yana tracking ɗinka, wato wani yana bibiyar ka ta hanyar wayarka, da kuma hanyar da zaka kare afkuwar haka, ko kuma hanyar da zaka tsaye da shi daga yin haka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, suna Salim Salisu da Kasai Salim Fatik. Inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasaha sadarwa ta zamani, wato ICT. Idan yau ne ka fara ganin bidiyon a YouTube, kar ka manta ka danna mun subscribe. Idan kuma a TikTok ne, kar ka manta ka danna mun follow da like. Idan kuma a Facebook ne shi ma, ku taimaka ku yi following ɗina. Sannan kuma za ku iya sharing wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su ƙaru. Kamar yadda na faɗa a farkon shirin, yau insha Allah zan yi bayanin hanyar da za ka gane cewa shin ana tracking ɗinka, wato wani yana bibiyar ka ta hanyar amfani da wayarka ko kuma ta hanyar amfani da wasu applications. Abu na farko da ya kamata ku fara ganewa, kamar yadda na sha faɗa, shine idan zaka ɗauko application ko kuma idan mutum zai tura maka application, ka tabbatar cewa wannan application ɗin official daga Play Store aka ɗauko shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine ka tabbatar cewa application ɗin nan ana yawan updating ɗinsa. Bayan ka tabbatar da wayannan abubuwa guda biyun, sai ka tafi Play Store. In ka je Play Store, ka tafi kan shi page ɗin wannan application ɗin. Idan ka buɗe page ɗin wannan application ɗin, a can ƙasa za ka ga inda aka sa data safety. A wurin data safety ɗin nan za ka karanta, za ka ga inda aka yi magana akan yadda application ɗin yake transmitting, wato yake tura bayananka. Saboda kusan duk application ɗin muke amfani da waya a waya, kusan dukkan su suna bibiyan mu. Idan ka ga wannan application ɗin yana tura text ɗinka ba tare da encryption ba, wannan application ɗin yana da matuƙar hatsari. Sai hanya ta huɗu, yadda zaka hana application ɗin nan tracking ɗinka, wato dinga tura bayananka zuwa wani wuri da baka so. A nan zaka tafi Play Store. In ka je Play Store, zaka download wani application wanda ake kira da NetGuard. Idan ka download wani application wanda ake kira da NetGuard, zaka bashi duk wani permission ɗin da suke buƙata. Sannan kai accepting duk wani dokoki da suka baka. Wani application ɗin yana da nashi VPN ɗin, saboda da VPN ɗin yake amfani wurin taimaka maka. Idan kuna da tambaya akan wannan application ɗin NetGuard, ku rubuta mun a comment. Idan kuka rubuta mun a comment, insha Allah zan yi bidiyo akan sa. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortek.